Salamu alaikum masu kallo, sunana Adaobi daga Queen Amina TV. Yau a darasinmu a yau za mu yi magana a kan iyaye, ku daina zaɓa yaranku miji or mata. Kai, abubuwa yana kawo matsala in the sense that, kai, akwai wani labari zan baku, short story za ku gani. Wani mata ta je ta zaɓa yarinyanta wani miji. Shi ba sa halin shi ba, sa ina ya fito. Kawai aure. Yarinya ta yi kuma aure, tana zama ba ta san halin mijinta, mijinta dan shaye-shaye kuma baya kawo kuɗi. Haka take zama, ta haife ɗaya, ta haife na biyu. Da wahala tana ciki a kai abun da mamanta ta yi mata, kullum tana kuka tana ce, "Kai, mamana ta cuce ni because mijin ta kawo mun baya kula da ni." So abun da zan ce yau ne shine, iyaye, mama, baba, ku daina zaɓa yaranku miji or mata. Ku bar su su haɗu da hannunsu, su san halinsu kafin su yi aure. In sun kuma aure, za su fara koyarwa halinsu. So a daina, abin yana kawo matsala, shine yake kawo saki, kullum ana saki because in kin zaɓa wani na mutum ya shiga kuma bai abin da ya gani yana so shine ya gani, zai sa a kawo saki. So shine na kawo muku yau, na ce mu daina, mu bar su su haɗu da hannunsu, su haɗu ko a makaranta ko a gidan biki, su haɗu da kansu, su san juna, su san hali juna su. In sun tabbata za su zauna lafiya, su zauna kuma. Mu daina. Shine mun kawo muku a Queen Amina TV. Mu ce kar ku manta ku bi mu a Queen Amina TV a Facebook, TikTok, Instagram. Sai kun ganni a wannan lokaci gobe. Salamu alaikum.